WhatsApp update. Na san mutane da sun yi amfani da WhatsApp update a baya, an samu kuɗi, masu neman jari sun samu, masu neman na data sun samu. Sai dai daga baya kwatsam suka daina biya. Why? Idan ka kasance ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka WhatsApp update tsofaffi guda bakwai wanda suka biya ni. Kasance da ni step by step a wannan bidiyo domin zan nuna maka kaɗan daga cikin payment ɗin da suka yi mu. Maybe kana da kuɗi a ciki, so baka samu damar cirewa ba, za ka yi amfani da su ka samu damar. Kuma kai baka fara amfani da su ba, za ka yi amfani da su a yanzu domin sun dawo da payment. So amma kafin mu ci da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan abokai suka nisa amfana. Idan ka haka, duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko akwai link na wannan update din guda bakwai a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link din guda bakwai a jejjeren nan. Sannan kuma zaka iya kai wannan Telegram channel namu da kuma WhatsApp group domin kake samun update akan lokaci. Maka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link din guda bakwai na wannan WhatsApp update din wanda suke biya a halin yanzu. Zaka iya kai amfani da su domin ka samu rabanka a cikin su. Zan nuna mana kaɗan daga cikin payment da suka yi min. So gaba ɗayan su waɗannan da kuke gani tsofaffi ne kuma suna biya. So bari in je in fara nuna mana da za ku yi amfani da shi ku connecting. Misali, bari in yi amfani da guda ɗaya a cikin wanda suka yi mana payment. Misali bari in yi amfani da gaba ɗayan su, na ga muku suna payment. Misali bari in shiga wannan. So za ka iya ka sauke application nasu bayan ka register na wanda ina da application nasu. Wannan Blazon ne, kun san tsohon WhatsApp update ne, an samu alkhairi sosai kuma sun biya kuɗi sosai, kuma har yanzu sun dawo da biya sosai. So ga na shigo cikin Blazon, zan zo in ga wannan alamar na logon mutum nan kamar haka, sai zo in shiga withdraw details. So ga nan withdraw ɗin ya buɗe daidai da waɗansu sun yi disappear. So ba ku ga withdraw history, duk withdraw ɗin da muka yi a baya duk sun yi disappear. So kamar da kuka gani, wannan jiya na kai wannan withdraw ɗin, kun gani confirm, ga nan sun tura min, ga nan 6 ga watan 4. Kuma immediately idan kai withdraw ɗin yana sauka. So gaba ɗayansu haka suke a yanzu tsofaffin nan, immediately idan kai withdraw za ka ga suna sauka. So yadda ake amfani da shi, in baka san yadda zaka yi amfani da shi ba, kusan kowanne zaka zo ka shiga wannan alama ta QR code ɗin nan. Misali linkin na WhatsApp ake nan, wannan alama ta QR code ɗin kusan kowanne zaka ga nan yake. So zaka yi wannan alama ta QR code ɗin nan, sai ka je ka haɗa WhatsApp ɗinka ka samun kuɗi. Ka kalli wannan bidiyon, ka yi play na wannan bidiyo, zan nuna maka yadda ake linkin ɗin. Kawai sai ka je ka yi linkin ka fara making na kuɗi. So sai kuma misali bari in ɗau wani in nuna mana wani payment ɗin domin dai ku tabbatar da cewa a wannan update ɗin suna biya. Bari in shiga wa bonus ɗin nan, gaba ɗayan su bakwai ɗin na gaya muku duk na yi amfani da su kuma sun biya ni kuɗi. So bari in shiga wa bonus ku gani, shi ma na yi withdraw a cikin sa. So zan zo in danna account, ɓangaren account ɗin nan, sai in zo in shiga account withdraw, abin nan kai zan zo in shiga withdraw order ɗin nan, order. Idan na zo na danna akan withdraw order kamar haka, so za ku ga ga withdraw namu nan, shi ma ya yi successfully. Su ma wasu da sun yi disappear. So amma wani lokaci idan kai withdraw ɗin, a jiya na yi wannan withdraw ɗin, sai ya kai fail. So idan yana nuna maka fail, abin da zaka yi, misali in kai amfani da PalmPay ne ko Opay, irin wallet wallet ɗin haka, idan yana nuna fail, ka ɗan samu wani bankin daban kamar irin First Bank, UBA, Fidelity, FCMB ko irin dai waɗannan bankunan. Har kai amfani da irin Opay ko PalmPay, kaga yana nuna maka fail, sai kai amfani da su. So na yi amfani da First Bank, gashi nan withdraw successfully immediately, shi ma ya shiga ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan tsofaffin WhatsApp update ɗin gaba ɗaya da na lissafo, kar ku wasa da su, za ka yi amfani da su gaba ɗaya ko kuma ka ɗau ɗaya daga ciki ka yi amfani da su domin gaba ɗaya suna biya. Muna da Tax Market, Kuba, Levent Studio wanda muke kira da Zolera, Wa Bonus, Lunera, so Blazon, gashi kuma Duku ɗin nan, Duku Duku. So suna payment gaba ɗaya, kar ku yi wasa da su, za ku yi amfani da su ku yi linking. Ba sa banning sosai kamar yadda kuka sani na point nan da muke kawa. So wannan ana samun kuɗi sosai, in har kana da WhatsApp da yawa za ka yi making sosai. So muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. A like na bidiyo, sannan kuma a sharing domin yan uwa da yawa su gani su amfana.
Let the animals.